Rajab ya wuce, an shigo Sha'aban. Ana kiran shi da wannan suna ne saboda gwabza yaƙi da ƙabilu suke yi bayan fitar watan Rajab mai alfarma. Sha'aban. Ko ka san wanne wata ne ko wannan watan? Shi ne watan da ake shirin tarbar watan azumin Ramadana a cikinsa. Wata ne na azumi da karatun Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin azumi a cikin wannan wata, saboda wata ne da mutane suke gafala a cikinsa. A cikin wannan watan ake ɗaukaka ayyukan shekara. Usama bin Zaid radiyallahu anhu ya ce, na ce wa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ban ga kana yawan yin azumi a wani wata ba fiye da yadda kake yawan yin azumi a cikin watan Sha'aban. Sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wannan wani wata ne tsakanin Rajab da Ramadan wanda mutane suke gafala da shi. Ina so a ɗaga aikina ina azumi. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa, ya ce, ana ɗaga ayyuka ne na shekara a cikin watan Sha'aban. Magabata suna yawaita karatun Alƙur'ani a cikin wannan wata. Kai, har ɗayansu yakan killace kansa domin ya sami ta karatun Alƙur'ani mai girma. Salma ɗan Kuhail ya ce, ana cewa watan Sha'aban watan makaranta Alƙur'ani. Sun kasance suna taimakawa miskinai a cikin wannan wata saboda su yalwata ma iyalansu idan azumi ya shigo. Ana ruwaitowa cewa idan Sha'aban ya shigo, wasu magabata suna fitar da zakkar dukiyarsu domin ƙarfafa mai rauni ta yanda zai tarbi watan azumin Ramadana. A Sha'aban ne ake horar da rai da kuma shirin tarbar Ramadana cikin kyakkyawan hali da kuma.